Dole ne mu yi alfahari da shigarmu. Ba yana nufin cewa saboda mu musulmai ne bai kamata mu yi alfahari da irin suturar da muke sakawa ba. Kuna buƙatar tufafi mai kyau, mai ma'ana, mai gabatarwa. Mun san cewa muna da ƙa'idoji da dokoki da suke kula da abin da ya kamata mu sanya na nau'in sutura. Ya kamata ya kasance mai suturtawa, na mutunci, ba mai sharara ba da sauransu. Amma hakan baya nufin cewa ba za mu yi tsafta ba ko ba za mu fito tsaf ba a kowane lokaci. Wani lokaci ina ganin musulmai maza da mata waɗanda ba su alfahari da irin rigar kwata-kwata, don haka ba sa shiryawa tsaf kamar yadda ya kamata. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu tsafta, kwalliya da shiryawa. Akwai wani sahabi da ya taɓa zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanye da tufafi mara kyau. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi irin kasuwancin da yake yi. Shi makiyayi ne mai yawan garke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ay yazhar athara ni'matallahi alaihi. Kyakkyawan hadisi, domin ana so baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ta bayyana a kanka. Idan wasu sun ganka, to san cewa Allah ya albarkaci wannan mutum, ba maganar girman kai ba ne ba. Kuma shi yasa na zaɓi yin magana game da shi na ɗan lokaci kaɗan, saboda mutum ya yi kwalliya, saboda mutum ya yi tsafta, saboda mutum ya fito fes. Hakan baya nufin shi mai kuɗi ne na farko. Na biyu shine ko da kuwa suna da dukiya, hakan baya nufin suna da girman kai. Suna alfahari ne kawai da yadda suka sanya sutura, aƙalla dai sun bayyana fes-fes. Amma abin da zai nuna cikarka ko akasin haka shine halinku da tarbiyyarku da kusancinku da Ubangiji. Don haka idan mutum ya yi ado sosai, yana da mota mai kyau, yana kula da abin da Allah ya bashi, kuma suna da kyakkyawan halaye da kyakkyawan ɗabi'u, ba sa rasa sallah, suna magana da matuƙar girmamawa ga kowa, to sun yi nasara masha Allah. Amma sai ka ga wanda ba shi da arziki sannan kuma mai girman kai, suna raina mutane, sun ƙi gaskiya. Wannan alama ce ta asara. Na ga mutane da kaina kuma na ji mutane suna cewa a'a, wai ba za ka shirya tsaf ka fito fes ba saboda wai mutane za su ke ma kallon kun gane kamar mutum mai girman kai. Ba gaskiya ba ne. Dole ne ku yi alfahari da sutura, kuma dole ne ku fahimci cewa Allah subhanahu wa ta'ala kyakkyawa ne kuma yana son abin da yake mai kyau, yana son abin da yake mai kyau. Ɗauki lokaci don tabbatar da cewa Allah ya bani abu, bari na fito fes. Mutane suna kallon ka, dole ne su ji a jikinsu cewa masha Allah, kyakkyawan mutum, mutum da halayya. Ka inganta halayyarka. To idan Allah ya albarkace ku, sai a gani a jikinku. Wani lokaci akwai wanda suke yin ado don burge mutane. Ya kamata mu gyara. Ka yi ado domin kanka, za ka ji daɗi ta yadda ko da tufafin ka ya zama mai kyau, ya kamata abin da ke sa ka ji daɗi ya zama mai kyau. Na tuna karantawa shekaru da dama da suka wuce wani muhimmin rubutu game da idan kayan da kake sawa a ciki masu kyau ne, masu tsafta, kuma sun ma daidai, za ka ji daɗi a ranka. Kuma na yi mamaki, daga baya na fahimci haka. A zahiri gaskiya ne, tabbas gaskiya ne, kuma ya kamata mu yi magana a kai. Domin idan ba mu yi magana a kai ba, wane ne zai yi magana a kai? Idan muka yi alfahari da irin suturar da muke sakawa, da farko don kanmu muke yi. Ina yi ne saboda ina so in ji daɗi. Ina nufin ba na so in zama mutum da yake mai mummunan tunani. Ina jin kasala, ina jin ba daɗi, ina ji kamar ba na son yin komai saboda kawai ban tashi da safe ba. Ban kula na tashi da safe ba don na goge kayana ba, saboda haka ba na son fita. Yanzu ina jin kasala. Sau da yawa kasalar ku na da alaƙa da cewar ba ku tashi da sassafe ba, kun yi wanka ba, kun shirya kun goge kayanku ba, kuma kun saka kayan da ya dace ba a yadda ya dace. Domin ba mu shirya yin hakan ba, sai mu ji kasala a duk yinin.